Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare, barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wani darasi. Insha Allah yau darasinmu, sunan taken darasin shine hanyoyi guda uku da zaka sayi data a layin MTN. A kai tsaye, kamar yadda aka sani, zaka shiga wannan icons ɗin na wayarka, phone dialer number kai tsaye. Da fara abin da za ka yi shine, idan kana son za ka sayi data na social media ne, kamar yadda aka saba, idan wani ya san wa'annan code ɗin, to lalle ba lalle bane ya zama kowa ne ya san su. Kai tsaye za mu yi amfani da su domin mu ƙara ilmantar da mutane. A kai tsaye za ka danna *662, sai ka danna hash, sai ka danna kira kan layinka na MTN kamar haka. To yanzu za ka ɗan saurare shi kaɗan. Kamar yadda kake gani, gashi nan ya turo ma jadawalin application na social media: ga WhatsApp, ga Facebook, ga Instagram, ga 2go nan, ga WeChat, ga me, ga all social bundling, ga YouTube and Instagram, ga Opera Mini and News. A kai tsaye yanzu sai ka zaɓi wanda kake so. Misali, yanzu mun ɗauki na WhatsApp ɗin nan, sai mu danna number one, sai mu reply da shi, sai mu reply da shi kamar haka, ka danna send. A gashi nan ya kawo maka daily and 25 naira, weekly 50 naira. Gashi nan 3, number 3 ɗin shine monthly 150 naira. So sai ka zaɓi wanda ranka yake so a nan, sai ka saya, sai ka yi amfani da shi. A kai tsaye wannan kenan hanya na farko da za ka sayi data na social network a layinka na MTN. A kai tsaye za mu sake komawa. Yanzu hanyar da za mu bi shine yadda za ka sayi data har yanzu kuma wanda za ka yi amfani da shi a kowane irin browser. A kai tsaye za ka danna *121. A wannan hanya ce wacce suke sayar da data, hanya mai sauƙi, mai garaɓasa, mai rahusa. Kar ka bari a barka a baya, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan namba domin ka samu naka garaɓasa. A kai tsaye za ka danna hash kamar yadda kake gani, shi ma sai ka danna alamar layinka na MTN, sai ka danna kamar haka. So kai tsaye zai kawo ka wannan waje kamar haka. A gashi na ce maka number one, top dial for me. A game da kake gani, ga nan recharge offer for me, ga nan data offer for me. A kai tsaye number 3 ɗin nan sai mu yi amfani da shi kamar haka, sai ka zaɓi number 3. A number 3 shine na data offer for me. A kamar yadda kake gani, gashi nan a number 1 za ka samu 1 gigabyte point 5 for 500 naira. Akan ₦500 za ka samu 1 gigabyte point 5. A number 2 kuma shine za ka samu 1.5 gigabyte akan ₦300. A to insha Allahu, misali ka ɗauki wannan na biyun tunda shine yafi sauƙi, sai ka danna kai replaying da shi. Gashi nan ya ce maka valid nashi 7 days ne. A kai tsaye kamar yadda kake gani, za ka danna number 1, sai ka yi activating na activity, activate kamar haka, shine ka sai data. A kai tsaye kamar yadda kuke gani, wannan shine hanyar da zaka bi ka sai data a layinka na MTN. A har ila yau za mu sake komawa wannan code ɗin *121#, sai mu sake muku bayani ko da a taƙaice ne akan ɗaya daga cikinsu. Yanzu muku bayani akan number 3 ɗin nan a data for me, muku bayani akan shi. So yanzu za muku recharge offer for me, recharge. A kamar yadda kake gani, za ka yi recharge, shi kuma za ka danna wannan number 1 ɗin, sai ka danna sending. Gashi nan za ka recharging 400 naira, za ka samu ₦2,000 a layinka kyauta. Za ka yi recharging ₦200, za ka samu ₦1,000 a layinka shi ma kyauta. Kamar yadda kake gani, wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyi masu garaɓasa a layinka na MTN. A kai tsaye yanzu za mu sake komawa dai har ila kamar yadda muka muku bayani, yadda muka ce muku abubuwa guda, hanyoyi guda uku na sayan data a layin MTN. Yanzu mun yi bayani akan hanya guda biyu. A kai tsaye sai hanya ta ƙarshe, ita ce *131 star a *131#, sai ka danna alamar layin MTN kamar haka. Shi ma hanya ne da zai kawo ka guraren da zaka sayi data. Kamar yadda kake gani, zaka iya saya kuma zaka yi checking na balance naka a nan. A kamar yadda kake gani, zaka danna number one domin sayan data plan.
A kamar yadda kuke gani, gashi yanzu mun danna, ga nan jadawali ya aiko maka da shi. A number one zaka sai daily plan ne, number two weekly plan, number three monthly plan, number four monthly plan, gashi nan dai har zuwa ƙarshe. A kai tsaye bari mu duba mu ga na weekly ɗin nan, shine number two kamar haka. Misali, a idan ka duba, gashi nan a weekly za ka iya sayan data a ₦300, za a baka 350 MB. Gashi nan ₦500 za a baka 1.5 gigabyte kamar yadda kake gani. Ga nan ₦500 za a baka 750 MB and week plan. Har yanzu dai ga nan na 500 ɗin akan MB ₦500 tare da ƙarin ₦1,000 wanda za ka yi magana da shi. An ka duba, gashi nan na ƙarshe a nan ₦50 ne za ka sayi WhatsApp na weekly. A har yanzu idan kana da neman ƙarin bayani, sai ka danna wannan 99 ɗin nan kamar haka, sai ka danna shi ma zai kai ka ci gaban bayani. A wannan su ne bayanan su na ƙarshe. Gashi nan ₦1,500 za ka samu MB, a za ka samu 6 gigabyte. A ga wannan nan ₦1,000 za ka samu 2 gigabyte. Wannan ₦500 za ka samu 1 gigabyte. A wannan shine ƙarshen bayanin mu. A kasance tare da mu a wannan channel ɗin domin ci gaba da kawo muku shirye-shirye masu albarka, masu kayatarwa. A idan yau ka fara ziyartar wannan channel namu mai albarka, sai ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, yadda daga zarar mun ɗora wani sabon darasi za ka iya samun shi kai tsaye. A huta lafiya.